Kun ga kenan bacteria 'yar wuta. To a gaya min abin da zai ƙone ta. An gane ko? Yawwa, akwai bacteria 'yar ruwa, to wannan idan ta shiga wuta me za ta yi? ‘Yan uwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala, mazaunin ƙaramar hukumar Gwale, Goron Dutse, bayan Reka, cikin birnin Kano, Najeriya. Kamar yadda muka ɗauki alƙawari gabatar da bayar da horo, wayar da kai, ilimtarwa akan abin da ya shafi inganta rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo da mu kashi na biyu, wanda jiya mun ɗauki dogon bayani akan abin da ya shafi ‘yan waɗansu bayanai daga cikin ilimin da ake kiransa kimiyya ilhayawi, wato biochemistry. Ta haka muka ɗauko root, tushe, yadda muke so a fahimci me ake kira da ginuwar halitta ko tubalin ginin halitta, wanda shi ake kira cell, ina nufin cell biology. Cell biology yana da ilimi mai zurfi a ciki. In ka zo bayani akan abin da ya shafi medicine, wajibi ne ka san me ake kira cell, ka san me ake kira enzymes, me ake kira tissues, me ake kira glands, me ake kira hormones, me ake kira wato tissues na faɗa. Saboda me? Waɗannan su ake kira gangar jiki ko ginuwar gangar jiki. Shi isa ka wayar da kai akan wannan ilimi kafin ka fara bayanin ganyayyaki, ƙiraren itatuwa, sassaƙe, saiwa. In ka tafi saman itacen ka ce kutse, ko ka ce fure, ko ka ce ‘ya'ya. In an ce kutse, wato naɗaɗɗen ganye da bai buɗe ba. Lingaɓi shi ne ganye mai rauni wanda bai ƙwari ba. To duk da mun sha karatu a jiya gwargwado na cell, yau za mu ɗora yadda za mu ƙyanƙyashe karatunmu. Ya kamata mu san nau'ikan tubalan halitta, nau'in tubalin halitta. To tubalin halitta sun rabu izuwa manyan nau'ika guda biyu. Shi cell da ake kira, akwai tubali mai cibiya, akwai tubali mara cibiya. Za a fahimce su da kyau, tubali mai cibiya da tubali mara cibiya. Wato Bature ya kira su da karyotic cell and eukaryotic cell, prokaryotic cell and eukaryotic cell. Haka kuma a cikin waɗannan tubulan halitta masu nau'i guda biyu, akwai tubalin halitta mai cutarwa da tubalin halitta mara cutarwa, wato good cells and bad cells, ko in ce safety cells and bad cells. Akwai cell ɗin da idan ya shiga jikin ɗan adam sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salhanur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta, kai tsaye yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah ya idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.
Musamman a ce cell ɗin da radiation ike ƙyanƙyasar da shi ya haifar da cancerous cancer, kaga shi ake kira bad cell. Amma safety cell shine cell ɗin da mafi yawan gaɓoɓin jiki ba sa rayuwa sai da su. Misali, prokaryotic cell su ne ainihin tubalolin halitta waɗanda ba su da tantanin cibiyar halitta, wanda Turawa suke kiransu shi ainihin tantanin membranes bound and nucleus. Ana samun irin waɗannan tubalolin halitta a jikin ƙananan halittu kamar bacteria. In aka ce bacteria cell, akwai wanda non-bacteria, shi ba bacteria ba ne. Misali, bacteria and cyanobacteria. Bacteria nau'i-nau'i ce, amma sai ka ce bacteria and cyanobacteria, me ake so a nuna maka? Akwai bacteria da lema take kawo ta, danshi yake kawo shi, wari yake kawo ta. Akwai kuma bacteria da garjin zafi ke kawo ta, ita ce cyanobacteria. Misali, mata ne suke girki a risho, to wannan launin wutar da ike bayar da kore-kore, tiririnta yana iya haifar da cyanobacteria. Duk wutar da ta huru, ƙarfin zafin da tiririnsa ya yi yawa, to zai iya haifar da shi. Wannan mummunar bacteria ce. A ce ga wata bacteria wuta ta samar da ita, kun ga kenan bacteria 'yar wuta. To a gaya min abin da zai ƙone ta. An gane ko? Yawwa, akwai bacteria 'yar ruwa, to wannan idan ta shiga wuta me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Shi yasa ala ayyi halin ake so duk abin da mutum zai yi tara hankalinsa. Haka kuma a cikin dai bayanin da muke ciki na eukaryotic cell, wato su ne tubalolin halittar da suke da tantanin cibiya, kuma su ne tubalolin halittar da ba bacteria ba ne. Misali, Ya shiga, ko kuma a'a sperm, ruwan nuɗufa ya shiga. Ina ganin ruwan nuɗufa wani sinadari ne sabo ƙal, fresh, yayin da ya shiga, amma idan ya shiga cikin mahaifa yana haɗuwa da ƙarfin zafi ko da ɗumi da duhu. Ya yi daidai da a ce a yanka dabba, yanka na halal, sai ka ajiye dabban nan a rana, ka kau da kai ka baranta kawai, ka ƙyale ta, baka feɗe ta ba, kawai ka ƙyale ta, me za ta yi? Eh, haka ne, za ta kumbura ta lalace. Idan ta lalace ta ruɓe, alamun ruɓewar nata me yake nunawa a hankalce? Sai ku ce jikinta ya ɗauki ƙwansan ƙwayayen da za su iya haifar da tsutsa, ko ba haka ba? To in ka ajiye wani abu mai kyau, idan ya daɗe sai ya haifar da wani abu, ko dai mai kyau ko mara kyau. To ka ga shi wannan abun da ya fita a cikin wancan abun, sai da abun ya juya sannan ya samar da wani abu, ko? Shi ne yanayi ya zo ya canja shi. Haka shi sperm ɗin nan sai ya canja yake zama jini. To me ke mai da shi jini?